Da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Haba Sani, kai da faɗan haka, baka rasa farin cikinka ba, ko da a ce Umma ta mutu. Ni gatan kai, zan share ma hawaye, zan ma duk abin da za ta iya maka a rayuwa.
Yaya, ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyata ba yadda Umma take.
Ka daina faɗan haka, kai ka sani, zan iya ƙoƙarina a kanka. Zan iya ƙoƙarina sai na ga na faranta maka, ba zan taɓa bari ka wulaƙanta ba.
Yaya, na san za ka iya min komai, amma ba ka da hali. Akan 3,000 muka rasa mahaifiyarmu.
Ka daina faɗan haka ƙanina. Allah yana tare da mu, kuma hanyoyin Allah suna da yawa. Ba zai hana mu rufin asirin da mu taimaki junanmu da gani haka ba. Ka daina kuka.
Zuciya da ruhi, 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 zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi.
Kai fa musulmi ne Abdul. Ya kamata ka riƙa ɗaukan ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Hakan shine cikon imani. Umma ta riga ta mutu. Babu abin da tafi buƙata a wurinmu sai dai addu'a.
Maryam, mun yi shaƙu da Umma. Mun yi shaƙu wanda ba zan iya mantawa da ita a cikin zuciyata lokaci guda ba.
Na san akwai shaƙuwa tsakanin ɗa da uwa, amma ya kamata ka riƙa rage tunanin nan, saboda kar a zo a yi faɗuwar guzuma.
Abu biyu ne ke damun zuciyata Maryam. Bayan mutuwan Umma, sai kuma Sani. Ƙanina Sani na cikin wani hali na rayuwa. Haka kawai da daddare sai ki ga ya tashi yana firgita, yana wasu irin ihu, yana wasu irin ƙara. Wannan abun na mugun tayar min da hankali. Maryam, hankali na a tashe yake. Ina tsoron kar ƙanina ya samu matsala. Ina tsoron kar ƙanina ya samu wani problem a rayuwarsa, domin shi kaɗai ne rayuwata, shi ne raina yanzu.
Har yanzu akwai raɗaɗin mutuwan Umma a ransa, shi yasa yake irin wannan razana. Amma abin da ya fi shi ne ka yi ƙoƙari ka sama masa taimako a wajen malamai da kuma addu'o'i har Allah ya sa ya dawo cikin hayyacinsa. Ka saki jikinka ka yi min murmushi Abdul, yau kusan sati 2 kenan ban ga fara'arka ba. Kai ne numfashina Abdul, kasancewarka a cikin damuwa daidai yake da shiga ƙabarina. Gaskiya nake faɗa maka, kasancewarka cikin farin ciki shine rufin asirina. Saɓanin haka kuwa, to barazana ne ga rayuwata.
Zuciya ta barin damuwa.
Kai yaya, kai da wa? Uban 'yan tsokana, wa kuma ka tsokano ka shigo?
Ai wallahi za ka sani duk inda ka shiga na biyo ka. Ni za ka iskanci.
Me ke? A'a, yaya.
Mama yana ina?
Me maka? Menene?
Yana ina kawai ni ga inda yake. Mama, ni kawai yana ina?
Na ce yana ciki yanzu shiga da shi.
To na rantse da Allah ka fito. In baka fito ba na biyo ka cikin ɗakin nan ko na rantse da Allah.
Yaya Abdul, Yaya Abdul, Allah ka yi haƙuri. Ba zan sake ba
Farar kura ga tsoro ga
A'a to ka ya isa haka ka amurɗe kunnen ya faɗi.
Ga tsoro ga neman rigima wallahi.
Me ya faru?
Mama, yaron nan in ban da tsaban yare na mun wayo. Fa na ji gun Maryam muna hira ko.
Eh.
Ko ya zo wani biyo ni wallahi sai in biyo shi mu tafi gida. To me zan ma na zo gidan? Gashi na zo, me zan ma?
Kai, Allah ya sauka. To ba gara ku dawo gidan ba, abin da yake so kenan. Yaga kuna tare kun shaƙu, ba yadda za ku yi, ba yadda za ka yi da shi.
Ha ba mama, wata irin shakuwa ce haka? Yaron da kullum muna tare da shi, tare fa muke kwana ɗaki ɗaya, mu ci abinci tare, komai tare muke shi. Amma ɗan minti ɗaya in na fita kawai sai takura kansa ya ringa bina.
To in bai bi ka ba wa zai bi?
Haka abokaina fa suke ta mun wani gori, wani wai ina ta yawo da aboki.
Ba kwa dai rabuwa da shiririta irin taku.
Mama shine farin ciki na, shine komai a rayuwata. Dole na yi kishinsa.
To ka gani?
Kuma dole in damu da shi.
To ka ji ko? To ka gani ko? To dan haka abin da nake so da ku dai a zauna dai lafiya. Kana ji?
Eh.
Ga tuwon ku can a ɗaki.
Tuwo kuma mama?
Yau Allah ya tuwo mai kyau lafiyayye da miyar kuka.
Tuwo, gaskiya mama ba zan ci tuwo ba.
Ya?
Gaskiya ba zan ci tuwo ba.
Ba za ka ci tuwo ba. Sai me za ka ci?
Ba zan ci tuwo ba. Gaskiya mama ban ci tuwo ba.
Ɗan duniya.
Ha, gaskiya ma Allah yaron nan ya samu wuri.
Iya.
Oh, mama yin kuka ne.
Miyan kuka.
Sai mama.
Je ka ɗauka ka ci. Kaji? Kai kan ai za ka ci miyar kuka. Yana a jihunsa da nauyi ne zai saya ya ci.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
A'a. Ikon Allah. Malam Sani, ya aka yi?
Wallahi mama yunwa nake ji.
Yunwa kuma?
Eh mama.
To Sani, an ce ka ci tuwo ka ce ba za ka ci tuwo ba.
Gaskiya mama ba zan ci tuwo ba, zan iya cin tuwo ba mama.
To ai baka sani ba. Wata 'yar shinkafa na dafa maka.
Shinkafa kuma ina kika samu kuɗi shinkafa?
To ina ruwanka da bincike kuma? Tunda na je na samo nan ka shago, na je na karɓo gwangwani ɗaya, na ce bari in ɗan ɓararraka maka tunda ka fi son ka ci shinkafa ba tuwo ba.
Haba mama, bai kamata kina cin bashi ba.
Ha? Kai ku Sani, me zan ba zan maka ba? Abin da duk ranka yake so fa shi zan maka shi. Zan siyo maka ko menene ka ci. Ya ba zan baka shinkafa ba? Yanzu idan Allah ya mana walai, ai kaman yau ne, wace ka ga na miya na kai musu kuɗin su tunda babu yawa. Ka ji ko? Yadda fa duka na ɗan yi maka, saki ranka. Yanzu zaka ƙoshi, ka ji?
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa.
Ka yi haƙuri ka daina kuka. Ka gani? Ko da magani ko ba magani. Allah ya sa zan samu sauƙi, zan samu. Ka ji ko? Kuma ko ka rasa ni, ba za ka rasa wanda zai taimake ka ba. Ka daina kuka. Ko da ka rasa ni akwai ɗan uwanka Abdul zai kula da kai. Ga abin da ba zai maka ba, ka yi haƙuri. Ka daina kuka, ka ji? Yi haƙuri.
Sani. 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 Sani.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa?